Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na fitattu 10. Shiri na fitattu 10 wanda ke kawo muku shi a kowane mako mako tare da ni mai gabatar muku naku Salma Shehu. Yau sai ku ga da me na zo muku da shi insha Allah. Kafin mu faɗa muku abin da nake tafe da shi, za mu je hutun ƙaramin lokaci. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Idan yanzu kake kunna TV ka, muna cin wani shirin namu na fitattu 10 wanda kawo muku fitattun jihohi guda 10 a Najeriya wanda suka ci gaba. Za mu fara da na 10 har zuwa na 1. To masu kallon mu, za mu je ga garin namu na 10, shine Bayelsa. Bayelsa gari ne babba wanda ya ci gaba ya bunƙasa ta hanyoyi iri daban-daban, misali kamar ta ɗanyen mai wato crude oil, da yadda suke irin businesses iri daban-daban da suna kasuwanci da kuma noma da irin da abubuwa daban-daban da suke shi sa garin su ya bunƙasa ya ci gaba. Masu kallon mu, a sha kallo lafiya kuma a sha sauraro lafiya. Bayelsa. Jihar Bayelsa ta ci gaba sosai domin ba su dogara da gwamnati ko ku jira a baku ba. Su manema ne, suna kasuwanci sosai sosai. Dalilin da ya sa ƙasarsu ta ci gaba, suna da abubuwa iri daban-daban, garin ya yi kyau da dai sauransu. To masu kallon mu, za mu je ga garin namu na 9, shine Jos. Jos gari ne wanda babban gari ne wanda ya bunƙasa ya ci gaba sosai, wanda suna da abubuwa iri daban-daban, suna noma, garin yana da guraren hutu. Sannan idan Turawa ma za su je guri a Najeriya, sun fi so su je Jos saboda yana da sanyi da dai irin kasuwancin da suke, wanda kaya yana da arha ma a garinsu. Garinsu da ya bunƙasa saboda su ma ɗin ba su zauna haka ba. To masu kallon mu, a sha sauraron lafiya kuma a sha kallo lafiya. Jos. Jos jiha ce wanda ake kasuwanci da kuma noma a ƙasar sosai, wanda har yanzu suna kasuwanci kuma suna nema kuma suna yin noman, suna da abubuwa amfani iri daban-daban na gona, wanda garinsu ya sa dalilin da ya sa ya ci gaba kuma yana kan ci gaba insha Allah. To masu kallon mu, za mu je ga garin namu na 8, shine Kaduna. Kaduna garin gwamna ya yi kyau sosai, wanda har gwamnansu ya alfaharin zai gyara ƙasansa, garinsa yana ci gaba kuma yana kan ci gaba insha Allahu, wanda 'yan Kannywood ma yawancinsu a gurin suke shooting film. Sannan mawaƙan arewacin Najeriya yawancinsu daga Kaduna suke, kuma dai kun san Kaduna, ba sai na cika ku da surutu ba. To masu kallon mu, a sha sauraron lafiya kuma a sha kallo lafiya. Kaduna. Kaduna na da kyau, ya ci gaba sosai, wanda har yanzu jihar na ci gaba, inda gwamna El Rufa'i yadda ya jajirce da gyaran jiharsa. Ana kasuwanci a jihar, ana karatu sosai, jihar ta ci gaba kuma tana kai. To masu kallon mu, za mu je ga garin namu na 7, shine Anambra. Anambra garin ne wanda ya ci gaba ya bunƙasa ta hanyoyi daban-daban, wanda suna kasuwanci, ba wanda ya kai su kasuwanci gaskiya. Su dai ba su yadda a basu ba, sai dai su nema, kuma kun sani a hankali a hankali baya hana isowa. Sannan duk mai nema yana tare da samu, shi yasa garin su ya bunƙasa, suke da komai da komai a garin, suke jin daɗin garin su, wanda suke ta gina garin su har yanzu saboda suna kasuwanci sosai sosai, kasuwanci ta hanya daban-daban wanda har West Africa sun san da zaman su. To masu kallon mu, a sha sauraro lafiya kuma a sha kallo lafiya. Anambra na da matukan kyau ga kasuwanci sosai a ƙasar, inda ya halartar da mutane miliyan 2.5 a shekara ta 2006 zuwa shekara ta 2008. Jihar ana kasuwanci sosai, ya ci gaba dalili kamar haka: idan kayan wuta kake so, sai can za ka samu. Suna kasuwanci sosai sosai a jihar, wanda Ko da ƙasan waje sun san da zamansu a kasuwanci. To masu kallon mu, za mu je ga garin namu na shida, shine Kano. Kano tumbin giwa, ko da me ka zo an fika. To kun ji kirarin da aka yi ko? Ba ni ne ba, haka ake musu kirari saboda Kanawa su ma suna nema, su ma ba su zauna sun yadda a basu ba. Su ma suna kasuwanci sosai sosai a garin, shi yasa garin ya ci gaba, sannan kuma da dai abubuwa iri daban-daban. To masu kallon mu, a sha sauraro lafiya kuma a sha kallo lafiya. Kano. Kano gari ne babba wanda ya tanada al'adu iri daban-daban wanda ake ce musu Hausa bakwai. Kano ana mata kirarin da Kano tumbin giwa. A jihar ana kasuwanci sosai sosai, ga kamfanoni iri daban-daban wanda har yanzu ana alfahari da jihar saboda jihar na nan kamar Lagos a arewacin Najeriya. To masu kallon mu, kafin in ci gaba, insha Allah za mu je hutun ƙaramin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kamar yadda kuka sani, muna kawo muku fitattu 10 goma na cikin shi wanda ke kawo muku fitattun garurukan da suka ci gaba a Najeriya. Tare da ni mai gabatar muku naku Salma Shehu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Garin namu na biyar shine Ibadan. Ibadan gari ne wanda akwai tarurruka iri daban-daban, wato garin tarihi ne wanda mutane ma suna zuwa su ga abubuwa iri daban-daban, kuma garin suna kasuwanci da sauransu da abubuwa iri daban-daban. Wato suna yin fim, suna yin kasuwanci, suna yin abubuwa iri daban-daban. To masu kallon mu, a sha sauraron lafiya, a sha kuma kallo lafiya. Ibadan. Ibadan na da kyau sosai kuma ya bunƙasa saboda dalilai kamar haka. Suna da koko wanda da shi ake yin chocolate, Bournvita, ga kasuwanci, cin goro, kuma suna neman kuɗi sosai saboda ba su da nisa da Lagos. Ga kasuwancin tireloli wanda ake fidda kayan amfani zuwa ƙasashen waje da kuma gida Najeriya. Dalili ɗaya da yake cikin bunƙasassan jiha a ƙasar Najeriya. To masu kallon mu, za mu je ga na huɗu, shine Cross River, wato Calabar. Calabar yana da kyau sosai sosai, garin ya ci gaba ta hanyoyi iri daban-daban wanda suna da guraren hutu wanda kai da ni duka za mu je gurin mu ɗan nishaɗantu haka mu ɗan dawo. Sannan family ba za su iya zuwa, a mata da miji ma za su iya zuwa, za ku iya ɗaukan yaran kuma ku je ku ga abubuwa iri daban-daban wanda ba ku sani ba, duk za ku dai sani. Wanda dai garin yana ɗaya daga cikin garurukan da ya ci gaba a Najeriya. To masu kallon mu, a sha sauraro lafiya kuma a sha kallo lafiya. Cross River na ɗaya daga bunƙasasshen jiha a Najeriya domin suna da crude oil, wato ɗanyen mai. Suna da kayan itatuwa irin su kwakwan manja, kayan itatuwa mai gyaran jiki. Suna noma sosai, sanadiyar ɗaya daga yasa ya zama ƙasa mai wanda ya ci gaba a ƙasar Najeriya. Ga kasuwanci sosai a jihar, ga gidaje masu kyau-kyau da dai abubuwa iri daban-daban. To masu kallon mu, za mu je ga garin namu na uku, shine Imo. Wanda dai har wasu suke cewa daga arewacin Najeriya, kun san abin da suke kiran su ai. Ni dai gaba daga baki da ba. Imo suna neman kuɗi sosai sosai, wanda garin su yayi kyau, yana ci gaba a kullum. Su ma ɗin ba su yadda a basu ba, sai dai su nema da gumin su samu, kuma duk wanda yake nema zai samu komai da daɗewa insha Allah. To masu kallon mu, a sha sauraron lafiya kuma a sha kallo lafiya. Imo. Imo na da matuƙar kyan gaske, garin ya bunƙasa sosai, ana neman kuɗi sosai a jihar. Jihar na da kyau, ya ƙeru, sun waye sosai, wanda har Hausawanmu na zuwa gurin cirani neman kuɗi. Suna da kasuwa ɗaya a cikin garin, wato Omo Hausa.
Garin ya ci gaba kuma yana kan ci gaba a kullum. To masu kallon mu, za mu je ga garin namu na biyu, shine Port Harcourt. Port Harcourt a gidan ɗanyen mai, crude oil kenan. Idan kuka ji an ce crude oil da kuma kun san garin akwai kuɗi ko? Wanda yana cikin ɗaya daga hanyar samun kuɗin mu a Najeriya. Kuma suna da gurare iri daban-daban, guraren hutu, suna da kamfanoni, suna kasuwanci, kasuwancin gaske wanda sai ka ɗaura ɗamaranka za ka yi kasuwanci, saboda ba kasuwanci iri ƙanana ƙananan nan ba, irin manya-manyan kasuwanci ne. To masu kallon mu, a sha sauraron lafiya kuma a sha kallo lafiya. Na biyu, Port Harcourt ya kasance bunƙasassen garin wanda yana da arzikin ɗanyen mai, wato crude oil. Suna da kamfanoni iri daban-daban, ga yadda ake kasuwanci a jihar, ga gidaje da hanyoyi masu kyau, ga wajajen yawo da dai abubuwa iri daban-daban. Ko matasa 'yan cirani na zuwa Port Harcourt domin garin akwai arziki sosai kuma yana ɗaya daga bunƙasassen jihar a Najeriya. To masu kallon mu, za mu je ga garin namu na ƙarshe kuma na farko. To wani gari ne wannan? Duk kun kasa faɗa ko? To Lagos. Lagos kuma ba sai na faɗa muku ba, sai na bubbuɗe muku shi mai kyau ba. Lagos garin kasuwanci ne, yana da kamfanoni, yana da abubuwa iri daban-daban. A gaba ɗaya a Najeriya kasuwanci yana Lagos, komai akwai a Lagos. Gurin hutu, ga ruwa, ga abubuwa iri daban-daban wanda hankalinka zai kwanta. In kika ɗauko ɗan baƙin cikinki sai ki je bakin beach ko ki ɗauko ƴar duwatsunki kina ɗaukan ɗaɗɗaya kina wurga kina kuka. Sai ina? Sai Lagos. To masu kallon mu, a sha kallo lafiya kuma a sha sauraro lafiya. Na ɗaya, Lagos. Jihar Lagos ta daɗe tana matsayin jihar da ta fi ci gaba a Najeriya. Hakan ya sa kullum miliyoyin mutane suna tururuwa zuwa Lagos saboda akwai kamfanoni iri daban-daban, kasuwanci na tafiya a garin sosai. Lagos na da hanyoyin samun kuɗi sosai, misali kaɗan daga ciki, za ka ga matasa na zuwa cirani da yadda suke jan manyan motoci da dai sauransu. Dalilin da ya sa ya fi kowane jiha ci gaba. To masu kallon mu, kun ga abubuwan na zo muku da shi ɗaɗɗaya har 10 garurukan da suka ci gaba a Najeriya. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu, ku ci gaba da bibiyan mu, ku ci gaba da kallon mu a shafuffukan mu na yanan gizo, wato Facebook, Instagram, Twitter da YouTube channel ɗinmu da dai sauransu. Ku ga da me za mu zo muku da shi wani mako. A duka-duka dai a yau na kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau kenan. Nake cewa ku huta lafiya kuma ku sha ruwa lafiya.